أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Yan uwa ɗaliban ilimin hadisi da muka taru a wannan masallaci na Sayyidina Abu Huraira, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasi na nawa ne? Darasi na 671, wanda kuma shine darasi na farko a wannan sabon zango bayan dawowa daga sallan layya, hutun sallan layya da kuma aikin hajji. Ina ƙara baku haƙuri na canza lokaci da aka yi, ni shine maslaha gare ni, kuma ga asali mai ba da karatu ke sa lokaci ba mai ɗauka ba. Haka wanda bai masa ba ya yi haƙuri ya daure. Wasu kuma yanzu ne za su ji ya yi musu, don na ga wani na yi shekaru ban gan shi ba, ya ce mani ta yi daidai, saboda su 'yan kasuwa sun fi son a bari sai sun taso daga kasuwa. To ni ba ɗan kasuwa ba ne, amma dai gaskiya tsawon shekaru 17 da aka ana karatun nan ban taɓa fito shi cikin jin daɗin rai ba. Allah shi ne shaida, saboda lokacin bai mini ba, lokaci ne da nake da nau abin da nake so in yi ba karantarwa. To alhamdulillah yanzu kun amince an yi haka, ina fata Allah ya sa ma lokacin albarka. Sai kuma ku yi ta haƙuri da ni da yanayin lafiyata da sauransu, ku kuma gamsar da Malam Idris ya fiyarin wannan ranar saboda uzura da ka iya kama, don kada karatun ya tsaya saboda muhimmancinsa. Malam ya sanar da ni cewa an kammala kitab al-Maghazi gaba ɗaya, wanda masha Allah dogon zango ne, yana da babobi 89, yana da hadisai masu ɗimbin yawa, an daɗe a cikinsa. To kuma za mu shiga wani zango babba shi ma mai muhimmancin gaske, shine kitabu tafsir, wanda daga shi kuma sai kitabu fada'il al-Qur'an. Duka waɗannan littattafai ne masu matuƙar muhimmanci, wanda da gare su za mu kuma shiga fiƙihu, nikah da talaq da sauransu. Wannan littafi yana da muhimmanci matuƙa saboda sanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yadda ya fassara Ƙur'ani. Haka su ma sahabbai akwai da suka fassara Ƙur'ani, haka su ma tabi'ai da tabi'ut tabi'in akwai da suka fassara Ƙur'ani, kuma akwai buƙatar mu samu hasken shiryar su wajen gane Alƙur'ani. Yau muna maraicin Juma'a, Juma'a ta ƙare daren Asabar 17 ga watan Muharram, shekara ta 1447, daren 12 ga watan Julai go shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi kamar da muka ce daga kitabu tafsir, wanda shine littafi na 65. Kan ga mun tafiya ta yi tafiya kenan. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: كتاب تفسير القرآن.
Ai ita ma bismillah tasa ce, don haka qala musannif sannan Bismillahir rahmanir rahim.
قال المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب تفسير القرآن.
Haka yake gare ka? Ta.
الرحمن الرحيم اسمان من الرحمة، الرحيم والراحم بمعنى واحد، كالعليم والعالم.
Bismillahir rahmanir rahim. Kitabu tafsir al-Qur'an al-Karim ko ni nan guri na kitabu tafsir, shi yasa na so ya zan akwai mai sharhi kusa da mu, don shi ke haƙƙaƙe wanne ne na mai littafi. To ala kulli hal, wannan littafi zai magana game da tafsirin Alƙur'ani. A tafsir malamai suka ce daga fasru ne. Alfasru shine tsage abu da fayyace shi da bayyana shi. Wasu kuma suka ce daga safru ne, asfara subhu, in gari ya waye. Sallallahu ya ce anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Wala'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da Alqur'ani domin ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar musu, ko da za su yi tunani. To kaga duk musulmi sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke daga Jibril. Duk azumi, duk watan Ramadan, Jibril yakan zo ya bitar Alqur'ani tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekara ta'wil ru'ya shine fassara abin da zai auku. Lokacin da Annabi Yusuf ya ga babansa, mamansa, ƴan uwansu su jira, sai ce ya abata hadha ta'wilu ru'ya, abin da ya faru. Don haka galibin ta'wili a Qur'ani yana nuni ne ga abubuwan da Allah ya faɗi na gaibi wanda ba mu iya ganin su, ba mu kuma iya sanin su sai can alƙiyama. Shi yasa yake cewa bal kadzabu bima lam yuhitu bihi ilman, bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Sun karyata abin da ba su sani ba, su da iliminsa, kuma ai tawilinsa bai riga ya zo ba. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtatan. Qiyama da abin da take, yadda alƙiyama take, da azabobinta, da ni'imominta, da ababen tsoronta, da jin daɗinta, duka wannan sai Allah. Amma dai an kwatanta muna yadda kawai za mu iya ganewa, amma haƙiƙanin tawilin maka da Alƙur'ani akwai ayoyi waɗanda su ne ummul kitab, su akwai ayoyin da suke muhkamat, ƙarara, ga fili, bayyane, sai ce hunna ummul kitab, su an mafi yawan littafi, su a jigon littafi. Don haka aksarin Alƙur'ani in dai ka iya larabci ka karanta za ka gane aksarin sa kenan. Sai ce wa ukharu mutashabihat, akwai ƴan kaɗan, ukharu ƴan ƙalilan masu tashabuh, masu kama da juna, ayar da tana ɗaukar haka, tana ɗaukar haka. Wani lokaci saboda yaren,